Barkanmu da wannan lokaci, muna fata an tashi lafiya. Barkanmu da kasancewa cikin shirin Nishaɗi Tare da Nisan Ɗan Iya. Kamar yadda wannan shirin ya saba, yakan gayyato mawaƙa masu fikira domin tattauna da su mu ji irin baiwar da Allah ya ba su. A yau ma kamar kullum muna tare da baƙonmu a ciki. Malam, masu kallon su sun sunanka.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To na farko dai sunana Abbas Abdullahi, amma an fi kira na da Dibas.
To Malam Abbas, idan mai kallo na so ya san waye Abbas?
Eh, to ni dai Abbas zan ce mawaƙi ne kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood.
Kuke kace kana tattabawa kenan.
To ina tattaɓa ne ai ciyawan, ba ma sai na yi magana ba dai, saboda ga kanan kuma duk wanda ya dai san ni ya san dai dole dai kai ne kake yawancin ma managing ɗin wasu abubuwa na ma, musamman irin harkar fim, bidiyo, waƙoƙi da dai sauransu.
Gaskiya ne.
Kamar
To madalla. To ga ka a cikin waƙa, harkar waƙa tsundum, kuma ka ce kana taɓa fitowa a cikin fina-finai. To waƙa wace iri ake? Waƙa kala-kala ce, akwai hip hop, akwai nanaye, akwai gasu da sauransu. A wani ɓangare Abbas yake?
Eh to gaskiya dai ni ɓangare na R&B nake gaskiya.
To fa.
Afrobeat kenan.
Ok, Afrobeat. Kamar misali za a kai shekara nawa a cikin wannan yanayin harka ta?
Eh, gaskiya dai zan iya kaiwa shekara 8 haka zuwa 9.
Lallai ka daɗe kenan. To a cikin waƙoƙinka misali, ko in ce da wace waƙa ka fara?
Gaskiya bana manta da waƙa ta ta farko, ina jin ita ce wata waƙa da na yi, Yaushe Zaki Dawo.
Yaushe Zaki Dawo?
Sunan waƙa confirm, Yaushe Zaki Dawo.
Ban sani ba ko za a iya rairawa masu kallo su ɗan ji ya take ko da kaɗan ɗan suka ne.
To gaskiya dai ina tunanin bana manta lokacin nake cewa irin, yaushe zaki dawo, yaushe zaki dawo, wai yaushe zaki dawo ne, yaushe zaki dawo. Ina jin da shine dai amshin waƙar gaskiya.
To idan mai kallo ya saurari abin da kake faɗa a cikin waƙar, zai tunanin cewa ko matashi ne kai, ko wata budurwa ce, ko wani abu ta yi tafiya, ko ta yaudare, ko wani abu. Me ya ja aka yi waƙar Yaushe Zaki Dawo?
Gaskiya dai kusan dai baya dai wuce dama dai almost gaskiya dai kusan yawancin mawaƙa in dai kai sun yi waƙa akan irin wasu abu, yawanci dai gaskiya abin yana da kaman tushe haka ko kuma yana Yawa abu ya faru.
Kamar a ce abu ya faru a gaske ne. ake zuwa sai
To gaskiya ni ya faru da ni da gaske, saboda bana manta lokacin muna soyayya da wata yarinya haka, sai ta bar ƙasar. Dama already ba 'yan nan bace.
Kai kuma baka da kuɗin bar binta.
Gaskiya babu, gaskiya babu. To lokacin dai na rasa wannan, na daina wannan namban ta baya tafiya, bana ganin ta online, ba komai. To kawai sai na ce to me ya kamata in yi ne irin kamar saƙo na ya isa gurinta. To kawai sai na ɗan zauna lokacin a studio, bana manta, na ce me ya kamata ne. Don gaskiya lokacin ma rap nake yi, ban dawo ina R&B ba. To kawai shine dai kusan wannan ɗina na farko. Sai na ce to bari in wannan, kawai shine sai na rubuta, na zo kuma na shiga studio na rera gaskiya.
To a wannan shirin da wace waƙa ka zo mana da ita?
Eh to a wannan shirin gaskiya to akwai waƙa ta Gayu. To kuma kamar dai irin episode episode ake yin sa haka, episode 1.
Yanzu an samu episode nawa?
Yanzu gaskiya dai episode 1 aka ɗauka gaskiya dai.
Ɗauka?
Eh, muna nan muna preparing 2 da 3.
Me ji hankalinka ka
Akai
ka rera wannan waƙar?
Gaskiya to ina tunanin dai lokacin da dai aka wannan ɗin waƙa, lokacin muna studio ne, ina tunanin ma lokacin ma kusan a kamfanin ka akwai wani kamfani D3 Online TV. To kusan dai lokacin a kamfanin muke, irin muna zaune a studio mu lokacin ma kaman kai kake managing wannan ɗin. To muna zaune a studio da abokai na haka, muna jiran manaja ya zo, kai kenan lokacin. To shiru ba labari, baka zo ba, kuma gayu an je aiki an dawo shiru, irin gayu an sha wuta. Kawai sai na a gayu ba ko sisi gayu ba. To kawai sai abin ya zo mun, sai na ce a to a ya kamata a yi. To lokacin da kuka dawo ka zo, sai nake ce ma akwai wani wannan da na fara rubutawa gayu ba, ya ce a to ai wannan abu mai kyau ne, a je a wannan ɗinsa a fito da shi daga studio. Kawai sai muka je muka fito da shi da studio, ka ji abun fa yayi, ya ka ce to ya kamata a yi video. Sai na ce to ba matsala. Aka sa time, aka fita aiki, aka je aka ɗau episode 1.
Yanzu muna nan dai, insha Allah muna preparing 2 zuwa 3 days.
To Allah ba mu sa'a.
Amin, amin.
Yawanci da yawa Dibas Abbas, mutane wanda suke shiga harkar fim ko waƙa, wasu za ga kawai da shi suka dogara, ba sa yin wata sana'ar. Abbas yana yin wasu ɗan abubuwa bayan waƙa?
Ah, gaskiya Gaskiya dai ni bayan waƙa ina da wannan, saboda ina business ɗin harkar wayoyi.
Masha Allah.
Da sauransu dai, da spare part ɗin wayoyi haka, ko ba caza something dai, irin abubuwan da wannan na wannan. Gaskiya ni ba iya waƙa na dogara da ita.
Mawaƙa da yawa waɗanda misali suke harkar ko nanaye ma wani lokacin ko hip hop, za a gan su suna yin wani haka yanayin kama ko wani abu, ko ga an yi gashi cibiri cibiri ko da duk da zan iya tunawa kai ma da kana da gashi da yawa a kanka. To amma yanzu sai na ganka gashi gaba ɗaya a cikin siffa kamala ba tare da irin wannan me
Eh, gaskiya to ka san dai komai na wannan ana girma ana ƙara hankali, ko ba haka ba? Kuma duk da ma dai irin wani, duk wanda kaga yayi irin wannan abubuwan, gaskiya dai ko a irin family ko ni lokacin da na yi wani abu na sha wahala saboda faɗa kaza kaza, yaushe za ku yi hankali, wannan abun so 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 irin dai wannan, saboda ka san mutanen mu musamman a ƙasar Hausa, in aka ce waƙa kake yi, sai a ɗauka abun kamar wani abu ne wanda ba shi ne ba, bai da kyau ko kuma waye.
Haka ne.
To kuma mu ma da wannan ɗinmu mun san yanayin wannan a wannan Al'ummar sai mu zo a yi kitso, a yi waye, a yi wa duk wanda ya ganka zai ce wannan so so irin ba wannan ba.
Al'ummar mu. Gaskiya ne, eh.
Hatta ma ko irin ko neman aure ka je za a yi wannan mawaƙi ne ga kansa waye kaza kaza.
Ya ta faruwa a kanka?
Eh, to ya taɓa faruwa a kaina, idan ina ji ni lokacin da ya faru a ni har case ma da aka yi.
Ina da aka je gaban hukuma aka yi abu.
Gaskiya Yauwa, irin lokacin muna soyayya da yarinya irin, to gidansu ba a sani ba, ranar da aka fara ganin mahaifinta ne, to kuma gaskiya
Ya ganta da shaidani.
Ya ganta.
To muna godiya, Malam Abbas. A masu kallo, yadda ta kasance kenan a hira da muka tattauna da Malam Abbas Abdullahi, ɗaya daga cikin mawaƙa matasa kuma 'yan kasuwa da suke a cikin wannan harka ta nishaɗantarwa. A madadin dukkanin shugabannin wannan gida da wanda suka ɗauka mana hoto da sauti, nisa ɗin yadda ke cewa ina kwana.